Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Rayuwar Bahijja na marubuciya Safiya, wacce aka fi sani da Mrs. Jemun. Wanda yake zuwa muku a cikin wannan channel ta mai suna Dandalin Hausa Novels, wanda ni Mama Hadib nake karanto muku. Idan ba ku manta ba, a wancan lokacin mun tsaya ne a inda su Bahijja suka kawo ziyara gidan Adda Asma'u, inda kuma suna cin abinci Mujahid shi ma ya zo. Bahijja ta ɓuya bayan Adda saboda ƙananan kayan da ta saka. A nan muka dakata, yanzu za mu ɗora. Cikin fushi Bahijja ta shige ɗaki, Sumayya ta bayan ta saka barci ba tare da an bashi ruwan ba. Ganin haka Mujahid ya tashi da kansa ya ɗauko ruwan roba mai sanyi ya zuba a cup ya sha abinsa. Sai da ya nutsu tukunna ya ce, "Wallahi Adda, na rasa yadda zan yi da yarinyar nan ta fahimci ina tsananin santa." "Wace yarinya kenan?" "Bahijja ma." "A wai santa kake yi?" "Eh wallahi, so mai yawa wanda nake burin ta zama mallaki na." "Lallai kana da aiki." "Na me, Adda?" "Na komi ma ɗan uwa, saboda ka yi sake ta raina ka, sannan wani ya riga ka kafa gwamnatinsa a zuciyarta. Kaga kana da aiki ja a gaban ka kafin ka samu zuciyarta." Shiru ya zuwa can ya ce, "Na san da haka da, amma yanzu me mafita? Domin ina son in mallake ta, ta zama abokiyar rayuwata na har abada. Ba da wasa nake ba." Tagumi ta zuba tana kallon shi cike da tausayi ta ce, "Mafita ɗaya ce, ka daure ka nemo so wurinta, zai fi maka, ko ka faɗa wa Abba buƙatar ka." "Adda, wallahi Bahijja ta wuce tunaninki, domin kafiya ce da ita ta ban mamaki, saboda na san ba za ta saurare ni ba, don na gwada na sanar da ita kalmar so, amma ta nuna ba ta so na. Dalilin da yasa na faɗa a Abba kenan ya kira ta ta tabbatar masa da babu ni a gabanta. Kuma ina jin kunyar tunkarar Umma da zancen kada a yi mata dole." "Turƙa shi, to in dai haka ne abin da ya fi kawai ka haƙura." "No Adda, ba zan iya haƙura ba wallahi, ki dai nemo mafita." Shiru ta wani lokaci tana tunani, zuwa can ta ce, "To ka sauke girma da jiji da kai, ka rasa ka nemi soyayyarta ta lumana." "Kamar ya, Adda? Sanar min, wallahi zan ƙoƙarta ko me." Ta ce, "Da farko ka soma kula da lamarinta, kamar kai ta school da ɗauko ta, ko kai mata ziyara a can, da kuma fita da ita wuraren shaƙatawa ranakun hutun ƙarshen mako. Daga nan ka yi ƙoƙarin samo zuciyarta, amma ta kwantar da kai, ba wai ta nuna mata isa da hargagi ba." "Zan jarraba yin hakan, nagode, Allah ya bar zumunci." Amin, ta amsa cike da murmushi. Yammacin ranar Alhamis Bilal ya isa garin Zaria domin gaishe da Mama Yalwa. Kamar yadda ta sanar mishi a waya ba ta da lafiya. Suna zaune a falo dukkan zuri'ar gidan, yayi sallama tare da shigowa. Mama Yalwa ta ruɗe domin ba ta yi zaton zuwansa ranar ba. Da ta haɗa mishi lemo ko dafa mishi abincin da maganin da malam ya bata. Ta yi nisa cikin tunani ta jiyo yana gaishe ta. A ɗan duburburce ta amsa, "Lafiya lau, ya hanya?" "Alhamdulillahi, ya kuma aka ƙara ji da jikin?" "Na warware, masha Allah." "To Allah ya sa kafara ne." Amin, ta amsa tana hararan Munira da ta buɗe baki jin ana yi wa mahaifiyarta jajen ciwo, alhalin ta san lafiyar ta ƙalau. Abba Munira ne ya fito, suka gaisa da Bilal, daga nan ya ɗauki kiɗin motarsa ya fice. Sa'ad na ƙannan Munira suka yi mishi dawo lafiya. Mama Yalo ta miƙe cikin rawar baki ta ce, "Bari na kama wani abin ka taɓa kafin a gama sanwar dare." "Ina azumi ai yau, mama." "Wa ka kashe da kake azumi? Ba watan Ramadan ba ko Shawwal muke?" Yar dariya ya kaɗan sannan ya amsa, "Ma ban kashe kowa ba. Illa yau ina azumin lada ne na ranar Alhamis." "Au, na tuna kuwa, ashe yau Alhamis. To Allah ya ba da lada." "Amin." Munira ta haushi kamar ya kashe ta ganin yadda Mama Yalo ke yi kamar wata sabuwar tuba. Alhalin sarai tana da saninta. Bilal ya kai dubansa a gefen Munira da ce, "Ba ko gaisuwa?" "Eh." Murmushi ta ta sunkuyar da kanta ƙasa, ya matso ya kawo hannunta ya ce, "Yau ni kike jin kunya kuma?" Janye hannunta ta ta matsa kaɗan ta ce, "Ya aiki da kuma suwitin taka, Bahijja?" Wata fara'a ta musamman ya saki sannan ya amsa da, "Aiki alhamdulillah. Queen kuma tana lafiya lau. Kin ga ma na manta, ta ce in na zo in kirawo su mama su gaisa, ta yi mata ya jiki." Kada fuska ta cikin wani yanayi, amma bata bari ya gane ba, ta yi sauri ta ce, "Okay, bari in kira maka ita."
Ta miƙe ta shige bedroom inda Mama Yalwa ta shiga. Mama Yalwa sai kaiwa da komowa take yi ita kaɗai a ɗaki tana zumbuɗawa Bilal zagin. Ka gama da ni ɗan iskan yaro mai siffar karas. Ai ko mu zuba ni da kai. A ga wanda zai yi nasara wallahi koma zan yi wurin malam ya bi min ta ƙarƙashin ƙasa. Aikin ya shiga ta jinin jikinka. Kaga idan ka yi nasarar kubcewa a wannan, ai gaba baka isa ka kubce ba. Munira tana laɓe duk zantukan mama tana ji, sai kawai ta dawo ta ce masa, maman tana ban ɗaki. Ya haɗa ta da Bahijja suka gaisa. Bilal sai dab da za a kira magarba ya harama barin gidan. Ba yadda Mama Yalwa ba ta yi da shi akan ya tsaya ya yi buɗe baki ba, domin ta ja hankalinsa. Amma ina, shi hankalinsa ya riga ya yi gaba. Ranta ne ya ɓaci. Sai kwantar da murya ya ce, mama, yanzu nake son komawa Kano saboda gobe ina son in isa ofis cikin lokaci don kammala ayyukan da suka rage min kafin shigowar wasu. To Allah ya kiyaye hanya, agogo sarkin aiki. Murmushi ya kawai tare da yi mata sallama, bai jira amsar ta ba ya fice a hanzarce. Munirar ta rufa mishi baya don yi mishi rakiya. Mama Yalwa ta raka su da harara kamar idanuwanta za su faɗo. Bahijja ce tsaye tsakiyar falo tana kurɓar tana yi tana kallon agogo, ganin tea ɗin ya ƙi hucewa sai ƙona mata harshe yake yi. Hakan ya sa ta kai dining ta ajiye ta koma ta fice da hanzari tana kallon agogon da ke ɗaure a hannunta. A cikin mota tare da Sumayya zaune tana jiranta. Fuska a haɗe alamun ta jima a zaune. Buɗe wajen tuƙi ta zauna ba tare da ta kalli Sumayya ba, ta yi wa motar key suka fice. Tana kallon titin ta ce, yau su an yi abun kai har jira na aka yi. Ban saba gani ba. Harara Sumayya ta watsa mata a cikin cewa, kya ce haka mana 'yan rainin hankali, kin kwana soyayya da wancan zankalilan sarakin naki. Kin tashi a makare ki zo kina min wani borin kunya. Dariya Bahijja ta sanya sosai tana amsa mata, wallahi Sumayya, ko me za ki kira saraki ba zan duba ba, saboda ke ma kina tare da abun tsoro. Kuma har gara ni ma, amma ke naki wannan katoton fa. Zaki wani ce min wani wai zankalele, ki ta yi kanki ake ji. Nan suka ta tsokanar juna, ƙarshe Sumayya ta yi nasarar kashe bakin Bahijja. Tsabar haushin kalaman Bahijja komai kasa ce mata tai. Haka suka karasa cikin makaranta, Sumayya na ta tsokanar ta. Ita kuwa ta yi mata banza, amma jin zuciyar take yi kamar wuta domin sosai maganganun Sumayya ɓata mata rai. Kuma ta ƙudurta tana koma gida za ta tura wa Bilal message akan ta amince ya turo magabatan sa sai da lokacin bikin su. Ta fasa yin digiri ɗin, aurenta za ta yi, dama shine darajar duk wata ƴa mace. Mama Yalwa ce zaune gaban sabon malamin ta, ta tankwashe kafafu kamar mai ɗaukan darasi Allah da manzo. Domin idan ka ganta ba ta da maraba da mai ɗaukan karatun addini. Malam, so nake ka bi min da shi ta jininsa, ka ƙona min zuciyarsa a allon ƙarfe ta yanda zai ji in dai bai auri Munirat ba, ba zai iya rayuwa ba. Malamin ya yan duba dubansa wani bakin ƙasa mai kama da toka, zuwa can ya ɗauko kai ya ce, Hajiya, ki yi haƙuri a yi auren sabida na gani dole sai sun auri juna. Amma zan baki wani garin magani ki ajiye a hannunki har sai ana gobe ko ranar ɗaurin auren, sai ki zuba mishi a inda zai taka, kuma ki zuba mishi a wani wannan, ki zuba mishi abin da zai ci ko sha. Bayan gama bikin ki zo in ga me za a yi a gaba, domin asiri zai yi wuyar kama saboda dukkan suna da riƙon addini. Sannan ba sa yin wasa da yin addu'a neman tsari, ga kuma iyayensu na tsaye a kansu. Malamin ya shiru yana karanto damuwa a fuskar Mama Yalwa. Ya yi murmushi, Hajiya, ki kwantar da hankalinki, yarinyar ki fa dole sai ta auri yaron nan. Dan na gani a bincike na, kuma za su yi zaman lafiya, amma sai kin ba a sani domin yin gaggawa zai tona miki asiri, saboda ita kanta yarinyar taki bata yarda da ke ba, tana sa ido akan dukkan motsinki. Kuma ki sani yanzu shi yaron baya gabanta, na san ta faɗa miki hakan ko? Eh, ta faɗa min malam. To ki rabu da ita a sannu, na san yadda zan yi da ita ta koma san shi kan dole. To malam, na gode sosai. Ba komai hajiya, ga maganin ki adana shi da kyau saboda amfaninsa ya kusa. Na ga zancen auren zai taso kwanan nan. To malam, sai na kuma dawowa, ga wannan ba yawa. Ta zube mishi kuɗi mai yawa ta fice cike da farin ciki.
Zaune take a gefen gadonta ta zuba tagumi bayan ta gama tura Bilal message. Har zuwa lokacin ranta a ɓace yake, kuma ta rasa dalilin da ya sa maganganun Sumayya suka ɓata mata rai. Haka alhalin ta sha faɗa mata wanda suka fi su a baya. So ta kawai ta ture su a cikin ranta ko ta samu nutsuwa. Kai, amma Sister Sumayya ta cuce ni yau, ta gama da ni. In ban da iskanci a ce ta rasa da wanda za ta ce ina mafarkinsa sai katon nan Mujahid. Ta amsa fuska ta ci gaba da cewa, yo ni ko saraki na ban taɓa yin mafarkin sa balle wani ƙatoton banza. Ta kuma jan siririn tsaki ta kwanta rigine tana kallon silin. Cikin nauyin zuciya sosai take son jin muryar Bilal ɗinta, amma ta san yanzu yana tsakiyar aiki. Ta saki murmushi ita kaɗai ta ce, ina son ka ya Bilal sosai. Insha Allahu sai mun mallaki juna na har abada. Ba amin ba ta jiyo amsa a bakin ƙofa. A fusace ta jiyo ta ga wani daga wani ɗan shishigin ne haka. Suna haɗa ido ta turo baki gaba. Dama ta san ba wanda zai ce haka sai Mujahid. Kai asuwa da zaka sa mun baki a cikin magana ta, tace da shi. Yana murmushi ya amsa ya ce, ni a mai iko da ke. Za ta magana ya ɗaga hannu ya ce, ni ba rigima na zo mu ba, na zo ne ki raka ni yi wa sabuwar budurwa ta shopping. A ɗage ta kalle shi sama da ƙasa ta furta, in dai sai ka samu rakiya ta za ka yi mata, in dai sai ka samu rakiya ta za ka yi wata manzar katuwa sayayya, to za ka shekara baka yi ba, domin ba inda zan je. Dariya sa ya nuna ta da yatsa ya ce, kai haba bai ko dai kishi kike yi da sabuwar budurwar tawa? Allah tsare ni da faɗawa halaka, wai kishi. Amma da na rako mata duniya in dai na kishin ka. Mujahid ya ɗore fuska, to na ji ya isa hakan. Harara ta watsa mishi ya juya yana cewa, ki yi sauri ina jiran ki a falo. Kafin ta furta kalma ɗaya ya fice da takama abin shi. Bayan shi ta da kallo baki buɗe, sai kuma ta koma ta kwanta. Sai ka zo ka zane in je mu gani, ta faɗa cike da tsiwa. Tsawon minti 10 bai ba ta da niyyar fitowa. A cikin ɗakin Umma ta same ta. Me ya haka bai da zaki shanya mutum yana ta zaman jiran ki dan shashanci? Ko shirya ma baki ba, to yi maza ki fito ku tafi tun kafin saba miki. Mikewa ta ranta ɓace ta fita. Banɗaki ta faɗa, Umma ta bi ta da addu'a, Allah ya shirya ki. Daga cikin banɗakin ta amsa da amin umma ta. Girgiza kai ta tare da ficewa, fuskar ta ɗauke da murmushi. Domin ita kam tana yi wa diyarta sha'awar auren Mujahid. Kamshin turarenta ne sanarwa da Mujahid isowar ta falon. Ya juya yana duban ta sama da ƙasa. Ta yi mishi kyau sosai, sanye take cikin atamfa riga da zani kalar lemon green. Mayafinta tare da takalminta duk kala ɗaya. Hannunta ɗauke da wata haɗaɗɗiyar fos farasol, fuskar ta ya ƙarewa kallo. Duk da bata yi kwalliya ba, amma ta yi kyau sosai. Kallon ta yake yi yanda ta yi kyau. Fuskar ta ta cika da haiba. Kallo dai za ka yi mata ka gano ita ɗin wayayyiya ce ta gaske kuma 'yar kwalisa. Ajiyar zuciya Mujahid ya sauke a hankali tare da furta, subhanallahi. Ni dai ban cika son kallon haramun ba irin wannan, ta ce da shi tana murguɗa baki. Kansa ya sosa cikin jin kunya a ganin ta gano ita yake kallo. Ke da Allah me zan tsaya kalla a wannan jikin naki mara shaf? Ya ambata cikin kallon idanuwanta. Harara ta watsa min ta ce, yi din na ji a haka dai ake muradi, ni kuma na ce kwalilan ƙato. Haɗe rai yayi ya mata wani irin mugun kallo ya nuna ta da yatsa. Wallahi duk ranar da ke ce min ƙato sannan kika yi min zancen wancan mutumin mai kama da karas, sai na baki mamaki. Ja da baya ta yi tana cewa, ai ko sai na yi tunda mijina ne, ban ga mai hana ni maganar shi ba. Gyaɗa kai ya ce, to shikenan mu zuba ni da ke. Murguɗa mishi baki tai tana hararsa cike da tsiwa. Bakin ƙofar ɗakin Umma ya tsaya ya ce, Umma mun tafi. Ta ce, to a dawo lafiya. Amin ya amsa tare da janyo hannun Bahija tana ƙoƙarin kwacewa damƙe ta da ƙarfi. Ta saki siririyar ƙara. Ya kalle ta ya saki murmushi wanda ta fassara shi da na mugunta. Yana riƙe da hannun da suka fito a harabar gidan, duk kuwa da ƙoƙarin kubcewar da take sanya, amma ya hana ta damar hakan. A harabar gidan Sumayya da Bashir ne zaune a gefe suna shan hirarsu irin ta masoya. Fuskokinsu cike da annuri. Gefensu kuma Baby Khadija ce ke wasa a cikin motar wasan yara. Hannu ya ɗaga Bashir ya ce, Uwa, barka da hutawa. Ya maido mishi da jinjina yana murmushi. Sumayya kuwa dariya take tana faɗa wa Bashir wata magana, sannan ta haɗe yatsunta biyu ta nuno Bahijja. Cikin haushi Bahijja ta yi mata magana a hankali. "Wallahi zan ci gidanku yarinya, bari in dawo." Jin abin da ta ce da Sumayya ya sa Mujahid sakin 'yar dariya tare da buɗe gefen direba ya sa ta a ciki yana cewa, "Hasken ruhi na, zauna da lafiya." Rara ta sakar miji tana ƙunƙuni, shi kuma zagayawa ya zauna a mazaunin direba. Ya ja motar suka bar harabar gidan. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Hanim nake cewa a yi saurare lafiya.